Duniya zaman 'yan marina, kowa ya sa gabansa inda yake so. So amma shan koko kwanciyar rai. Shin za ki iya koko za ka iya auren wanda baka so? Mai ka sani a dangane da husumiyar Gobarau da ke Katsina wajen adana tarihi da yawon buɗe ido? Mai kallo, ko ka san yadda 'yan kabilar Ninzo ke gudanar da bikin baza al'adunsu na yau da kullum? Har a kullum, ni Ruƙayyatu Irnaja'i zan gabatar da shirin na wannan mako. Aure bautan Ubangiji, bayan biyan sadaki sai kuma yardan iyaye. Sai dai ana ɗaura aure a bisa soyayya da ƙauna. Sai a wasu lokutan akan yi aure ne ba tare da cikakkiyar soyayya ba. Abin tambaya a nan shine, za ki iya auren wanda baki so ko za ka iya auren wacce baka so? Nura Isa ya zanta da wasu mutane a birnin Kaduna, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Aure dai wata alaƙa ce da ke haɗa mutane biyu guri guda, kuma a tushensa akwai soyayya. Sau da yawa ana kallon soyayya a matsayin muhimmin ginshiƙi da ake gina aure mai ɗorewa a kansa ko a kanta, wadda ke inganta amana, fahimtar juna da zaman tare cikin kwanciyar hankali. Rayuwa ba kullum take tafiya yadda ake zato ba. Wasu lokuta yanayi kan haifar da wani salo na daban, inda mutane kan yi tunanin auren wanda ba lallai shi ko ita suke so da zuciya ɗaya ba. Wannan tambaya mai ɗauke da tunani ta sa na fita titunan garin Kaduna domin jin ra'ayoyin jama'a. Shin za ka yi auren wadda ba ka so, ko kuwa za ki auren wanda ba kya so?
Ba zai yi ba gaskiya. Saboda ba soyayya tsakaninmu. Eh, kaddara ne, amma gaskiya ba zai yi ba gaskiya. Gwara kana so ana son ka yafi gaskiya.
Ina, ba zan aure ba. Ba zan ko da menene dai ba zan aure mutum da bana so ba. Don ba zai ma kare lafiya ba. Ba za kare lafiya.
A ba na so, ina son aure mutum da raina ya so. Ba wai saboda kuɗi ko wani abu ba, don ba na son ya aure gobe in ce auren bai yi mun ba.
Yayin da mutane da dama suka yi amannar cewa soyayya wani abu ce da ba a maye gurbinta a cikin aure, wasu kuma na da wani ra'ayi na daban. Wasu sun ce za su yi amincewa da irin wannan auren amma sai da wasu sharuɗa.
Zan iya ba, sai dai kila babanta Dangote ko Shema, yes now.
Ra'ayi ne. In abun ya zo daidai da ina son ya ra'ayin ya zo daidai da ina son aure, zan iya aurenta saboda me? In taimake ta, in taimaki musulunci. Ba lalle ne ni in na ce ba na son ta ba ta samu daidai ni da ni na.
Inda ke yin aure ba da son ransu ba dalilin wani yanayi. So yanayi zai iya kamawa mana ka aure wadda baka so.
A ƙarshe dai, ko da yake ra'ayoyi sun bambanta, abu ɗaya da ya kasance a fili ga mutane da dama shine soyayya na taka muhimmiyar rawa wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin aure. A taƙaice, duk da cewa aure ba tare da soyayya ba na iya yiwuwa ga wasu a wani yanayi na musamman, soyayya ce har yanzu ke zama ginshiƙi da ke ɗaure zamantakewar aure na dogon lokaci.
Sun fi yarda da cewa mata sun fi jure auren dole. To amma zamani ya sauya, wanda matan ma a yanzu ba su cika jurewa ba. Don idan ka ga mace na yawo yanzu, idan ka tambaye ta tarihinta, abin da za ta fara gaya maka cewa an mata auren dole ne a gida ya sa ta gudu ta shiga duniya. A nan sai dai mu ce iyaye a dinga kula. Sai kuma labarinmu na gaba. So da ƙauna ke kawo yarda da juna da kuma aminci ba tare da ɓoye-ɓoye ba. To amma mai yayi zafi da za ka ga namiji yana hana matarsa a bar ƙaunarsa duba wayarsa? To menene na ɓoye-ɓoye cikin wayar maza da ba su son matansu su gani? Gloria Tukin Warden ta mana nazari akan wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Makes it all complete.
Adana sirri sosai suna ɗauke da abubuwa irin saƙonnin sirri har zuwa bayanan kuɗi ga mutane da dama. Wannan ya kawo ayar tambaya: wane irin izini ya dace a bayar? Wasu na ganin cewa bayyana gaskiya yana ƙarfafa dangantaka, wasu kuma na cewa barin abokin aure ya samu damar shiga wayarka yana ƙarfafa amana kuma yana kawar da shakku. Sai dai wasu suna ƙin yarda da wannan ra'ayi, suna cewa a cikin aure kowa na da haƙƙin samun sarari da sirrinsa. Shin za ka iya barin matarka ta samu damar shiga wayarka?
A zamanin nan yanzu shine zan ba wani waya? A ba zan iya ba.
Waya na, ni da na koma gida ma miƙa mata wayan nake. Inda akwai abin da za ta nema a ciki, ta nema a ciki. Ba za ta ga wani exhibit ba.
Ba zan iya ba because
Mana.
Eh to, ba zan iya, ba zan bari, ba zan iya ba in bar mata ta duba ba.
Me yasa?
Addininmu ya ba mu dama cewa mu yi aure daga biyu, uku zuwa huɗu. Kuma irin waɗannan maganganu ɗin nan you have ya za ku iya ku dinga harka kuna zance da inda kake da niyyar ka aura, ko ita ko ba ita ba ce ma. Amma in ta samu dama shiga cikin wayanka, za ta iya ta ga irin maganganun da kike faɗa kuma ta ce wai dalilin me za ka aure wata.
Ni da ma na fara neman aure sai na ɗauke ta na kai ta, ta ga wacce zan aura. Dan in ba ta ganni ba ma ta san ina can gidan. Ba ai babu ɓoye-ɓoye. Tunda ni namiji ne kuma mata huɗu addini na ya ce na yi.
Aka yarda da mace ba ai. Dukkansu they are all the same. So it's better you ka sa secret ɗinka personally.
Dalilin da yasa cewa ka san wani lokaci irin duk wanda wani lokaci ma ka fita, ka je wani harka ma da ke da maybe girlfriend ɗinka, irin ka fita ɗin nan ka dawo kuna irin chatting nan yana cikin waya. Chatting nan da yake cikin waya, kai kawai ka aje waya baka sani ba, matanka ta zo ta ɗauki waya ta buɗe inda kuke chatting. To me za ka gaya mata cewa ba haka ba ne? Ba abun da za ka gaya mata ta yadda za ta ce.
Duk abin da mutumin din ya gani damuwan shi ne.
Inda wasu ma'aurata ke raba bayanan sirrinsu ba tare da nuna damuwa ba, wasu kuma sun fi son kiyaye iyakokin sirri. Ko za ka bar abokin aurenka ya samu damar shiga wayarka ko a'a, ya danganta ne da fahimtar juna da mutunta juna. Abin da ya fi muhimmanci shi ne gina amana.
To kar in cika ku da yawan surutu a daidai wannan lokaci, zan ɗan numfasa in ɗan kurɓi ruwa, idan mun dawo shirin Gani Ya Kori Ji zai ci gaba.
Ke ke da gaskiya, amma babanki zai ce surukinki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka? Ai budurwar za ta noƙe ne kawai ta nuna.
Ina matan
Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
Barkanmu da dawowa, kar ku manta shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, a bar alfaharinmu kuma a bar alfaharinku. Husumiyar Gobarau wata tsohuwar husumiya ce mai matuƙar mahimmanci a tarihin Musulunci da addini a arewacin Najeriya, kuma tana cikin tsohon birnin Katsina. An gina husumiyar tun ƙarni na 15 a lokacin da Katsina ta kasance cibiyar kasuwanci da ilimin addinin Musulunci. Wakilin Gani Ya Kori Ji Muhammad Yahaya ya duba mana tasirin husumiyar a wannan lokaci a ɓangaren yawon buɗe ido da kuma binciken tarihi.
Tsakanin ƙarni na 15 a zamanin mulkin Sarkin Katsina Muhammadu Korau, Hasumiyar Gobarau ita ce kaɗai ta rage babban masallacin farko a Katsina. Tsarinta na da alaƙa da tsari irin na Sheikh Muhammadu Abdulkarim Almagili, fitaccen malamin mazhaban Malikiyya wanda ya iso Katsina a shekarar 1494. Ya tsara masallacin ne bisa koyi da manyan cibiyoyin ilimi na Timbuktu domin ya zama ba wurin ibada kaɗai ba, har ma cibiyar koyar da ilimin Musulunci.
Ƙasashen Larabawa duka sun zo Gobarau Minaret. Za ka ga mahajjata a wancan lokacin ana zuwa Makka da ƙafa, lokacin ƙasa ake tafiya. To mafi yawancin zangon da mutane ke yadawa, to za ka ga a nan Katsina suke yada shi a kuma Gobarau. Saboda haka Gobarau ta riga ta zama kusan a matsayin jami'a aka ɗauke ta, jami'a ta addinin Musulunci. Saboda duk shehunan malaman da muke da su sun yi zamani a wurinta, sun karantar, sun ba da ilimi, sun kuma ƙaru da wasu ilimi a Gobarau. Saboda ita Gobarau tarihi ya nuna mana tun ƙarni na 13 aka gina ta.
A farkon ƙarni na 16, Katsina ta bunƙasa a matsayin babban cibiyar kasuwanci da ilimi, inda Hasumiyar Gobarau ta kasance zuciyar rayuwar addinin Musulunci a garin.
An gina ta ne lokacin Sarki Muhammadu Korau, sarki ne na farko a cikin sarakunan Musulunci. Saboda shi ne wanda ya taso daga tsohon birnin Katsina, wato Durbi ta Kusheyi, bayan sun yi kokowa da Sarki Sanau, kuma ya samu nasara akan Sarki Sanau, kuma ya kawo ƙarshen mulkin Haɓe a wannan lokacin. Saboda haka sai ya taso ya dawo wannan birnin na Katsina da muke ciki yanzu. Kuma a wannan lokacin, a ƙarni na 13, a lokacin aka gina wannan Gobarau. Gobarau tana matsayin masallaci, tana matsayin makaranta, tana matsayin cibiyar kasuwanci.
Tsawon kusa da ƙarni huɗu, Hasumiyar Gobarau ta kasance babban masallacin birnin da cibiyar ilimin Musulunci, tana jan hankalin ɗalibai, malamai da 'yan kasuwa daga sassa daban-daban na yammacin Afirka. Ko da yake Sarkin Katsina Umarun Dallaji ya gina sabon babban masallaci a shekarar 1830, sannan masallacin Dutse ya bayyana a shekarun 1920 a zamanin Sarki Muhammadu Dikko. Sai dai duk da haka Hasumiyar Gobarau ta ci gaba da riƙe mahimmancinta na tarihi da al'adu.
Ta zama yanzu Ɗaya daga cikin tourist attraction site ɗinmu wanda mutane suna zuwa daga ƙasashe daban-daban domin su ganta. Saboda wuri ne wanda ya yi sama da shekara 100 da kusan 20, ana 106 shi shekarun wannan wurin. So abubuwa yanzu idan ka shiga National Museum za ka ga saboda kayayyakin tarihi da ake ajewa, an yi provision na ACs wanda aka sama kowanne, an gyara roofing ɗin, an duk ciki jangargarin da ya kamata a sa na tarihi na ƙasa duk an sanya su. Duk abin da ake buƙata dai wanda ya zai taimaka wurin expanding ɗin life ɗin su wa'annan kayayyakin, daɗewarsu da ƙarkonsu wa'annan kayayyakin tarihin duka ana providing. Duk an yi providing wurin aje su, magungunan da ake providing wanda ake samu wasu daga cikin kayayyakin tarihin duka an yi providing. In ka shiga za ka ga abubuwa da yawa.
Tsakanin shekarar 1981 zuwa shekarar 2008, Sarkin Katsina Muhammadu Kabir Usman ya gudanar da gyare-gyare a hasumiyar, inda aka kiyaye asalin tsarinta tare da mayar da ita muhimmiyar cibiyar tarihi. A yau, Hasumiyar Gobarau tana tsaye a matsayin wata babbar alamar gine-gine na musamman mai wakiltar ɗimbin tarihin addini, ilimi da asalin Hausawa da suka taimaka wajen gina arewacin Najeriya.
Mutane daga kusan ko'ina na zowa ganin tarihi saboda yadda aka ƙawata shi. Tumbuna yadda mai girma gwamna ya gyara wannan wuri, yakan gayyato manyan baƙi da manyan ambasadoji da ke cikin ƙasashe daban-daban domin su gane ma idon su wannan wuri.
Duk da sauye-sauyen da zamani ya zo da su a yanzu, Hasumiyar Gobarau na ci gaba da zama wata kafaffen alaman tunawa cewa gadon Katsinawa ya samo asali ne daga ilimi, al'adu da shugabanci.
Irin wayannan abubuwa na daga cikin guraren adana tarihin arewacin Najeriya. Allah ya albarkaci yankin kudancin Kaduna da yawan ƙabilu masu tarin al'adu, abin sha'awa da adana tarihi. Wannan ya sanya shekara bayan shekara wasu daga cikin ƙabilun ke gudanar da bikin baje kolin al'adu. A wannan shekarar, al'ummar Ninzo da ke ƙaramar hukumar Sanga sun gudanar da bikin baje kolin al'adunsu domin nuna wa matasa 'yan bana bakwai irina. Shirin Gani Ya Kori Ji ya kawo tsarabar yadda bikin ya kasance.
Bikin al'adun Ninzo wani tsohon biki ne na haɗin kai da nuna al'adu wanda ake gudanarwa a ranar farko na watan Mayun kowace shekara. Yana haɗa 'ya'yan Ninzo maza da mata tare da baƙi daga sassa daban-daban, inda ya ja hankalin ƙabilu daban-daban wajen nuna al'adunsu.
I'm giving this cultural troupe 5 minutes and then we can start the program. 5 minutes.
An san mutanen Ninzo da jarumtaka, noma da ƙwarewa wajen farauta, wata al'ada da aka gada tun daga kakanni zuwa 'ya'ya, yayin da suka nuna bajintansu a wannan baje koli mai ƙayatarwa. A cikin wani saƙo, wakilin gwamnan jihar Kaduna, Audu Ado Dogo, ya yaba wa al'ummar Ninzo bisa ci gaba da raya waɗannan bikin al'adu har zuwa yanzu, tare da tabbatar musu da samun goyon bayan gwamnati.
Irin wayannan bukukuwan nan zai ba 'ya'yanmu haɗin kai, zai kawo mana zaman lafiya da wayansu abubuwa. Tunda muka duba lokacin da muke abubuwa na gargajiya, an fi zaman lafiya. Da yanzu da abubuwa suna canjawa saboda rashin tarbiyya na yara wanda ba a yi irin na da, shine muke samu matsaloli da yawa A irin wannan lokaci.
Mu haɗa kanmu da gaba ɗaya, mu tabbatar cewa mun yi abin da za mu inganta kasan Ninzo gaba ɗaya. Mutum ɗaya bai iya yi, amma muka haɗa hannayenmu gaba ɗaya, na tabbatar ga Allah za mu ci nasara.
Irin wayannan al'adu ne iyayenmu suka dogara ga sun zauna lafiya da makwabtansu. So wannan darasi ne da za mu koya.
Wannan buki yana da kyau a riƙa yi a lokaci-lokaci, saboda yana iya kawo mutane wanda za su taimaka da buƙatun da ita ƙasar take nema. So ina kira ga mutanen Ninzo wanda suka yi tuwon gauri da su ci gaba da haɗa kai kamar abin da muka gani yau ɗin nan.
Da mu dawo da hankalin mutane a gida, a tabbata wannan da za a fara noma, da ruwa ya fara yanzu na kuma da fara noma. To mukan zo mu yi addu'a mu yanda ruwan zai fara, kuma yanda wannan zai taimake a mutane har su sani zance noma, kuma yanda muka gani yana ni duniya ta canja.
Shugaban ƙungiyar cigaban al'ummar Ninzo na ƙasa ya bayyana cewa ana gudanar da bikin ne domin maraba da damina. Yana mai cewa manufarsu na bana ita ce na haɗa al'adu da muhalli domin kare muhalli daga duk wani aiki na cutarwa.
Wayannan kabila na Ninzo suna da kamanceceniya da mutanen jihar Nasarawa. Ban san ko me yasa ba, ina ga ko dan suna da iyaka ne da 'yan Nasarawa, don ko magana suka yi sai kaga kaman 'yan mutanen Lafiya ne ko mutanen Keffi. Masu kallo, a daidai wannan lokaci shirin namu ya zo ƙarshe, sai dai in ce sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ni taku har a kullum Ruƙayyatu 'yar Naja'it nake cewa ku huta lafiya.